Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan shine darasinmu na uku a cikin littafinmu na Duniyar Electronic da Hausa, kashi na uku, inda muke magana akan inductor. Za mu tashi akan safa na 8 insha Allah. A baya mun yi magana akan application na inductor, to yanzu kuma ire-iren inductor. To kamar yadda mai karatu kake gani, ire-ire na inductor wato suna da yawa. Ga wasu kaɗan daga ciki: akwai air core inductor, akwai ferromagnetic ko kuma iron core inductor, akwai ferrite core inductor, akwai iron powder core inductor, akwai ceramic core inductor, laminated steel core inductor, toroidal core inductor, sannan drum ko kuma bobbin core inductor. Idan aka ce inductor dai, ka san abin da muke magana a kai, wannan zagayayyen wayan. Core ɗin kuma abin da aka zagaye wayan a kansa. Wani to za ka ga sunayen ne ake bi. An ce air core, kawai iska ne a ciki, babu komai. Akwai ferromagnetic ko iron core wanda aka nada a kan ƙarfe. Akwai ferrite, sinadarin ferrite. Akwai powder core inductor, iron powder core, ƙarfe ne amma kuma wato garin ƙarfe da aka yi amfani da shi. Akwai ceramic core inductor wanda aka yi amfani da abu kamar tangaren haka. Akwai laminated steel core inductor wanda muke gani a cikin armature da sauransu. To wato dai akwai drum ko bobbin core inductor irin na cikin su mashina da sauransu. To wayannan sinadarin da aka yi amfani aka naɗa wayan a kai kawai shine bambancin su da kuma yawan induction ɗin da ake samu. Akwai multi-layer inductor, wato mai fuska biyu. Akwai thin film inductor, akwai mold inductor, akwai couple inductor, akwai powder inductor, akwai radio frequency, RF kenan, inductor. Akwai chokes wanda za mu zo mu faɗa, shi ma yana nan kamar me zan ce irin su chopper da choke, za ka ji duka wannan nau'i ne na inductor, variable inductor da sauransu. Ba ma so mu yi a ɗauki lokaci da yawa a kai. Mun kawo maka irin wayan nan da ya kawai ka san sunan, ba tare da mun kawo ko wani fotunan su ko bayanai da yawa ba, saboda ba na son darasin inductor ɗin ya yawa, saboda a kawai in ka fahimci aikinsa da yadda yake, almuhim muka zo kan transformer zai fi mu yi bayanai da yawa. A nan kuma sai muka ce type of inductor based on their core, wato ire-iren inductor ta ɓangaren abin da aka yi naɗin a kai, shine core ɗin. Sai muka ce akwai based on, wato wannan na ɗaya kenan. Rabe-raben yana kashi da yawa kamar yadda muka faɗa, wato ko a cikin karatukanmu za a ce kaza ta ɓangaren kaza, a ire-iren abu kaza ta ɓangaren kaza, ta ɓangaren kaza, ta ɓangaren kaza. Wato ire-iren inda za a ce ma misali ka yi magana akan ire-iren inductor, sai aka barka, ba mamaki za ka je ka yi wani maganan da wanda ya tambaye ka ɗin ko yake neman kwa exam ba shi ake nufi ba. Don haka za a ce based on abu kaza, ta ɓangaren abu kaza. To kaga akwai ta core ɗin, based on core material, abin da aka yi naɗi a kai. Inductor ta ɓangaren abin da aka yi naɗi a kansa ya kasu kamar haka. Akwai air core inductor. Air core inductor shine inductor da ake naɗa shi akan iska ko wani roba kamar yadda ake gani a kasa. Amma ana amfani da wannan nau'i na inductor a radio frequency, RF ma'anansa radio frequency. Kaga irin wannan a cikin radio suna da yawa. Air core zaka ga tsakiyan ba komai, nan ma tsakiyan ba komai, nan sai a ce naɗi akan iska, air core inductor. Na gaba wannan kuma fa iron core inductor. Wannan kaga iron ne, ƙarfe ne, sai aka sa wannan insulation ne, abin nan a wato ka an yi insulating ɗin roban da waya, ma'ana kariya aka sa ko tazara kawai na roban nan. Ga wayan abin da ake buƙata, ga terminal, ga terminal, ana kiransa iron core inductor. Abu na gaba fa kaga ferrite core inductor. Ferrite shi ma a cikin rediyo akwai, ga abin da muke magana a kansa kamar tsinken cikin batir, kaga an sa a nan. Idan aka cire ferrite ɗin nan, zaka ga induction din ya zama ɗan kaɗan sosai. Idan aka sa wannan kuma zai ƙaru da wajen ninkin 30% ko 40% har zuwa 50, ferrite core inductor. Sannan wannan inductor, wannan ma duka ferrite ɗin ne. To wato Idan ka ga abin nan, misali akwai wanda ferrite ɗin nan, ferrite ɗin irin na saman nan shi ne exactly a cikin irin wannan. To amma ba irin wannan tsarin yake ba, ba mu kawo hotonsa a nan ba. Amma wannan fa shi kuma gari ne. Wannan abin da kake gani kamar kwalba, kamar tangaren ɗin, gari ne na kamar a ce ƙarfe aka haɗa shi kamar da ƙaro da wani abu dai ko da wani sinadari, sai ya yi ƙarfi. Amma ba direct ne ƙarfe irin wanda yara suke amfani da shi na kamar aka fasa transformer ko aka buɗe transformer, za ka ga wani abu da yara suke cewa za su yi gado da shi, wani ƙarfe tsala tsala tsala. To wannan ma ƙarfe ne, wancan ma ƙarfe ne, amma wannan garin ƙarfe ne, wancan kuma ƙarfe ne haka da aka sani. Sai a dinga haɗawa, a kawo E E E E, a haɗa E a nan, E a nan, sai a sa I a tsakiyansu, sai a haɗa su. To nan kuma iron powder ko inductor, nan kuma sai ceramic inductor. Ga ceramic, ceramic shine wani abu kamar tangaren ɗin nan, mu kawai za mu iya cewa tangaren, kamar kwalba, kamar tangaren, amma kuma abin da aka naɗa inductor ɗin a kai ɗin sinadari ne kamar kwalba, kamar tangaren. Sai kuma laminated steel ko inductor, za ka ga ƙarfe ne irin na wanda yake cikin abin nan ɗin mashin haka ko generator. Za ka ga wanda in ya lalace ma ko ya tsinke ko ya ƙone, sai ka yi ta shan wahala, ba zai kawo wuta ba, ba zai tashi ba. Ashe kai baka sani ba. Idan ka je sai a ce shi ne ya ƙone, ko a sake naɗawa ko a sa wani. To dole shi ne zai ba da wutan, sai je kan bobin su plug da sauransu, su ma sai su yi aikin su, su tada generator ko su tada mashin. Sai muka ce ta ɓangaren tsarin abin da aka yi naɗi a kai, ma'ana tsarin abin da aka yi naɗi a kai, ba sinadarin ba, irin ƙira ko tsarin abin da aka yi naɗin inductor, shi ma yana taka rawan gani, ma'ana shi ma akwai gudunmawa da yake bayarwa. Don haka toroidal ko inductor, wato sunayen da muka faɗa na sama kenan. Kaga drum ko kuma bobin ko menene drum, kowa ya san abu dai kamar drum, da Hausa ma muna cewa drum. To yanayin tsarin yadda aka yi naɗin a kai. To sannan sai inductor, ire-iren inductor ta ɓangaren amfaninsu. Kaga akwai SMD, aka ga nan terminal ne, nan terminal ne, ana amfani da shi akan irin kayan wuta na zamani wanda ƙanana ƙanana, zaka ga idon kama ba zai iya kallo mai kyau ba. Nan tsakiyan shine waya ɗin, nan kuma terminal ne. Kawai za a je akan board sai a yi heating nasu da irin heater ɗin nan, ƙwace workstation, kawai sai ya kama ba tare da suna da kafa an sa a jikin board ba. Kaga wayan nan duka za a kalle sa kamar resistor, amma kuma ba resistor ba ne. Ga terminal, ga terminal, ga kuma wayan da yake ciki. Kaga naɗin nan yayi haka, naɗin nan yayi haka, ma'ana wannan ake nuna ma. Za ka ɗauka resistor ne, amma kuma ba resistor ba ne. Ko kuma a cikin kayan wuta ana kiransu, in ban manta ba, za a ce musu zero resistor ko kuma a ce fusible resistor. Ba resistor ne haka ba, inductor ne, amma kuma yana nan kamar resistor. Wani ma za ka ga har kala da launin nasa, za ka ɗauka resistor ne, amma ba resistor ba ne. To sai kuma variable inductor, inductor mai canzuwa, kamar yadda kuke ganin fotonsa. Ka gani, variable inductor shine inductor wanda ake iya canza masa inductance ɗinsa ta hanyar murɗawa ko juyawa da screwdriver ko da hannu. Kun gani irin na rediyo na da, kaga nan wajen zaka ga zaka sa screwdriver ka murɗa, nan wajen ma haka zaka sa ka murɗa, nan wajen ma haka, nan ma haka. Wannan duka a jikin kayan wuta irin na da zaka ga akwai, ana kiransa variable inductor. Wannan kuma manyansa kenan, wanda manya-manya irin wannan, irin kayan wuta irin na da, wanda lokacin Bature bai waye ba, ko kuma misali lokacin akwai gaskiya ake irin wannan. Amma yanzu sai dai a yi maka wani abu ɗan ƙarami wanda ido ma baya kallo mai kyau, mai gyara irin na gargajiya na da ba zai iya gyara shi ba. In ya lalace ba zai gyaru ba, idon ka ma baya kallo, sai a ƙarƙashin microscope ake amfani da shi. Idan baka da heater workstation ba za ka iya ga sunan dai an cakuɗa abubuwan. Amma da fa abubuwa manya-manya kamar naushi tuni za ka iya gyara abu. Don haka abubuwa na da ba sa ɓaciwa da wuri, in suka ɓaci za su gyaru, saɓanin na yanzu. Abu ɗaya ne za ka ga yana ɗauke da abubuwa da yawa, Saboda bature shi ma yana so ya samu kuɗi da wuri. Kun ga wannan duka a rotating coil ɗin, ga coil ɗin, kaga nan ma ga coil ɗin, nan kuma fixed coil. Kaga nan akwai rotating, akwai fixed. To wannan jujjuyawa da ake yi ɗin, ana murɗawa, ana rage inductance ɗin ko a ƙara. Sai muka ce yadda ake karanta darajar inductor. Shi inductor akwai daraja daraja, ma'ana kamar yadda muka karanta resistor, akwai na karanta inductor. Dan hakan muka tsaya nan. A darasi na gaba insha Allah, safa na 16, za ku ga kun ga inductor wanda yake da launi, inductor wanda yake da rubutu, inductor wanda yake da code. Insha Allah duk za mu zo mu yi sa a darasin gaba. Mai karatu, kar ka manta Duniyar Electronic da Hausa kashi na fudu, inda muke magana a kan inductor a cikin wannan littafin namu a cikin mu na Shawakat Kwamfuta. Idan baka yi musharaka ba, sai ka je ka yi musharaka, saboda wannan musharakan da za a yi da yawan mutane, kamar yadda kowa ya sani, gwargwadon yadda ka ga yawan yadda abin yake amfanan mutane da kuma yadda mutane suke bibiyan abin, gwargwadon yadda dukkan wani wanda yake ɗaura bidiyo da sauransu yake ƙara kuzarin ya sake yin wasu abubuwa. Duk da kamar yadda muke faɗa, ba mu da lokaci, mun samu lokaci ne muke yi, amma dai kai ma ya zama in kana kwaɗayin irin wayannan abubuwan, kayi musharaka, kana jira domin lokacin da aka ɗaura ya same ka. To za mu tsaya nan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.